Wanda ya ƙara taku da yawa, wallahi sai na fasa kansa. Baba Hawa, ina Hawa?
Jarumi ne.
Ina Hawa?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ka faɗa masa inda take mara, ka gaya masa mana.
Bawan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi Hauwa tana gidan bafanta. A ba sauran sati ɗaya bikinta da Abdullahi Tike. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Saboda ni aka dawo Hawa aka canja mata anguwa ko?
Dan Allah.
An ya bani Hawa saboda ina da jan ido. Ko ina shaye-shaye. Kuma wallahi ba abun da nake sha. Amosari ne a kaina. Amosarin kai da ya sauka ido na suka yi ja. Amma aka ce wai ina shaye-shaye. Wallahi ba na shan komai wallahi.
A'a, dan Allah ka tsaya.
Ka san me ne? Wallahi shi ne ya ce wai in kawo saurayi Abdullahi Tike wanda yake Talatan Mafara a Zamfara. Wai kai mashayi ne, kana shaye-shaye. Wallahi jan idanu ne da shi.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi shi ya kawo min. Ai da kai ɗin zambawa. Yazo ya ce wai ga Abdullahi, ga yaronsa Abdullahi Tike.
Kace jan idanu ne da shi ba?
Wallahi ni ban faɗa ban, cewa ne ni cewa ne amosarin ita ido wallahi yake da shi. Dan Allah kai haƙuri.
Kawai a ɗauko Hawa abin. In ana son zaman lafiya a anguwan nan. Kuma haka ba kowa idan ba ba ni Hauwa ba. Ni jarumi na Hauwa ne. Akan Hauwa zan yi abin da ya fi haka. Kuma duk sai na fasa kanku.
Dan Allah kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri. Wallahi laifin shi ne. Wallahi laifin shi ne.
Wallahi.
To ai kai ka kama Abdullahi Tiken, yace wallahi kar a baka.
Yace wallahi jan idanu ne da kai, wai a ɗauke ta kai ta Zamfara.
Ƙarya ne wallahi.
Dan Allah.
Dan Allah kai haƙuri. Ya kai.